Mai martaba Sarkin Kano Malam Muhammad Sanusi na biyu ya fito a kan doki tun daga cikin gida har zuwa fadar ƙofar kudu ta waje, inda anan ne ya yi zaman fadanci. A zaman na yau, dukkanin hakimai, dagatai da masu unguwanni da shugabannin ƙananan hukumomi na shiyar Kano ta Arewa sun zo sun yi mubaya'a. Dukkanin 'yan majalisun wakilai na tarayya na jam'iyyar NNPP su ma sun zo fadar mai martaba Sarki Malam Muhammad Sanusi na biyu, inda suka yi gaisuwa suka kuma yi mubaya'arsu. Bayan kammala zaman fadancin na yau, mun samu tattauna da Honorable Tijjani Abdulkadir Jobe, dan majalisar wakilai ta tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Dawakin Tofa, Tofa da Rimin Gado, inda ya bayyana mana makasudin kai ziyarar ta ban girma da nuna mubaya'a ga Sarki Muhammad Sanusi na biyu.
Muna jin daɗin mun zo wannan fada mai alfarma domin miƙa goyon bayan mu da mubayar mu ga wannan sarki namu, sarkin musulunci mai jagoran al'ummar mu. Kuma tabbatar wannan sabon sarki wanda ya ɗora kan hawa na 14, wanda ya ɗora kan hawa na 14 zai kawo ci gaba kamar yadda muka roƙe shi a wannan fada. Ai na ce wanda ya ɗora akan hawa na 14, ya ga 16 kenan. Abin da muka yi a nan shine mun roƙo gare shi, tunda yana da gogewa wajen tattalin arziki, ya zo ya haɗa kai da gwamnatin jihar da kuma gwamnatin tarayya domin kawo mana ci gaba a wannan yanki namu da kuma wannan ƙasa ta ta jihar Kano. Muna fata alkhairi, muna da mubaya, muna jinjina masa, kuma ne mu fata alkhairi. Allah ya riƙa, Allah ya taimaka, Allah sanya alkhairi.
Kalubale da kotu da take ta bada oda cewar a fitar da shi daga
Ai harkar kotu, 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 al'umma sun ne kotu. Al'umma sun ce sun ji sun gani, kowace kotu aka tafi in Allah su za a yi nasara. Inda al'umma sun yadda, kotun al'umma ta fita kowace tsada. Tunda sun yadda, al'umma sun yadda, kotun ba za su yadda.
Shi ma shugaban hukumar kwashe shara ta jihar Kano, Alhaji Ahmadu Haruna Zago, ya bayyana mana dalilinsa na zuwa fadar mai martaba sarkin domin yin mubaya'a.
Mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, sarki na goma da jihar Kano, dukkanin ƙananan hukumomi 44 da hakimai da dagatai da ciyamomi da ɗan majalisa da kowa sukan kawo ziyara ta girmamawa da wato da mubaya'a. Mu ma Ɗanbatta ba za a bar mu a baya ba. Ƙarƙashin jagorancin mai girma sarkin ban Kano Mansur Muktar Adanan da kuma ciyaman ɗin local government na Ɗanbatta da dukkanin kansiloli da mataimakin shugaban ƙaramar hukuma da duk wani riƙe makaman siyasa a ƙaramar hukumar Ɗanbatta. To wannan shine dalilin kawo mu ziyara don mu tabbatar da mai martaba sarkin Kano cewa muna tare da shi 100%. Na biyu kuma, babu shakka sarki ne daidai da zamani, daidai jiya kuma yau da zamani. Kuma abu ne wanda abin alfaharin mu ne mu mutanen Kano a ce mai martaba sarkin Kano Sunusi masanin tattalin arzikin ƙasa, mai ilimin zamani, mai ilimin addini, kuma sarkin da yake da alheri ga jama'arsa. Saboda wannan ya zama wajibi a gare mu akan lalle ne mu gani da baya a gare shi, mu girmama shi, Mu ba da goyon baya akan abin da Allah ya masa, ya bashi kyautar wani ta sarautar Kano a dunkule. To saƙo na ga al'ummar jihar Kano su tuna shi fa mulki Allah ne, ba mai ba da mulki sai Allah, ba mai karɓewa sai Allah. Lokacin da martaba sarkin Kano aka yi mulki a hannunsa, dukkan mu mutane da yawa a jihar Kano ba sa so, amma tunda ba tarbiyyar sa bace ta a tara hankali ko a rigima, bai ce kowa kowa, haka aka saka a jirgin ya tafi sa, kuma har ya tafi nan ya zo dawo, kotu ma ta ce ya dawo, kotu ma ta ce duk da ya zo ya zauna, amma ne ya taba sarki bai zaɓi wannan wasu da kotu ba, sai ya zaɓi zaman lafiyar mutanen Kano da alherin mutanen Kano ya zama sa Lagos. Sai da ina kira ga mutane masu neman tara hankali ko masu neman fitina, ya kamata su tuna cewa fitina a kwance take, Allah yana yin mai kare ita. Sai da ina so ya kira hankali su kira hankali su kula cewa ba abu ne wanda yake zai zama alheri ga al'ummar jihar Kano ba.